Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 20 ga watan 9 2025. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kada ku manta dai, wannan shiri na Mu Tattauna yana zo muku a wannan tasha. Kwana biyu dai ba ku gan mu ba sanadiyar rashin lafiya da na yi. To, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, kuma gashi mun dawo bakin aiki. Muna godiya da irin addu'o'in da kuka yi mana na neman sauƙi, kuma kun ga Allah ya anshi addu'ar ku. Allah ya ba mu lafiya. Yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri kamar da yadda kuka sani. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fata kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya.
Kada ku manta, yau dai ake buga final na damben mota na mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmed Aliyu Sokoto, a nan cikin babban birnin Sokoto, a cikin stadium na Giginya Memorial Stadium. Shamsu, kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, ka ce kana da wata magana. Kafin mu fara shirin, me magana ka?
To, ni magana da nake so in shine yau a kusan akwai wanda ya kira tun da safe yake ce ya zo min da wasu magana guda biyu wanda da na tashi na gansu sai na ce ya kamata na yi magana a kansu, wanda masu kallo sani yau muna cikin wani hali na jimami ma, amma mun ga cancanta mai bidiyon saboda ni amma yayanmu, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, mijinta ya rasu jiya da daddare, wanda ya bayan ya fama da rashin lafiya, wanda yana garin Shinkafi. To amma dai duba da maganar sai nake kamar ana amfani da wata magana ne akai wata magana nesa. Magana ta ɗaya dai akan Bahagon Umaru ne. Magana ta biyu kuma wani bidiyo da Alamin Sokoto ya kira ne ce min ya ga wani ya yi posting a daga channel ɗina na Shamsu Shagon Niga TV, wanda da ya gaya mun, to sai na yi ƙoƙari na shiga na goge wannan post ɗin, saboda duk wanda in dai kana aikin YouTube, mutum ya sani akwai wanda idan dai kai ba ka kai expert ba, shi zai riƙa duba ma. Kamar nan mu ai jama'a yana duba mana YouTube. Akwai M Yaya wanda duk wani abu matsala in YouTube ɗinka zai samu ko kuma ya growing ɗin YouTube ɗinka, shine jagaba, saboda shi masani ne wannan ɓangaren, wanda kusan ni da wasu gidanmu ma dai channel ɗin yana kan wayan mutumin, saboda wani lokacin idan ga ka ga matsala ka kira shi ka mai magana, yana da channel ɗinka da ma a wayar shi, sai ya shiga sai ya gyara ma a can. To sai ya yi posting ɗin, wanda kuma na san yanzu kai tsaye dubin ake Shamsu Shagon Niga ne ya posting game da damben jiya da aka yi tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa da Junior Ramadan, inda Sha'aban ya samu nasara ya bige Junior Ramadan. Sai shi mutumin ya hau yana nuna kamar keja ce aka yi. To ya za a yi ka dakba ma kanka wuka da kanka? Duk wanda ya sani ya san nan cikin gidan dambe Sokoto nake. Insha Allahu idan dai zai yi wani abu da zai kawo ma gidan Sokoto na matsala ko wani cece ku ce, sai dai in ban sani ba. Inda kuma na sani aka gaya min, dole dole ai zan yi ƙoƙari in gyara ne. To wannan ni ba posting ɗina ne ba. Duk wanda ya san me YouTube ya san me nake bayani nan kai tsaye, ba sai na mai wani dogon bayani ba. Channel ɗina yanzu ne zai kai har ya kai a karɓi channel ɗin. Akwai wanda don haka dole dole dama akwai wanda ke duba shi, dole kuma yana a waye shi zai yi wasu. Akwai sau da yawa yayi an yi ta posting wanda na yi shi dai ba zai bari ba, wanda daga yau dai na zo na same shi na ce to daga yau mun yanke wannan alakar gaskiya. Magana ta biyu shine wata magana da na ji Bahagon Umaru, a matashin ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa yayi, wanda shi ma akwai wani abokin damben shi da ya kira yake gaya mana, na ga Bahagon Umaru ya wani bidiyo. Ina ganin wasu abubuwa, ina ji kai ya kira ba ni ba.
Ya kira yake ce min na ga posting ɗin da Bahagon Umar ya yi dangane da Shamsu Shagon Wallahi ban duba ba, amma kan me yayi magana?
Shamsu Shagon Niga. To sai ya zo ya gaya min. To da ya gaya min, dole dole zan je ne in ga me bayanin me yayi.
Da na shiga bidiyon na ga an yanko hoto na, muna zaune tare da ni da Alamin Sokoto muna gabatar da shiri, amma shi an ɓadda shi, ni ne akan hoton, ga sunana. Kai tsaye magana kuma ba abin nan yayi ta kai tsaye, yayi magana kai tsaye da ni ne cewa na ce ya bar tun da ya bar Sokoto ya je Katsina, ya je ina, bai buge kowa ba.
bai buge kowa ba.
Kuma yana bayanin cewa ban faɗin wani abin alkhairi game da shi sai dai mara kyau. To wannan ma yana daga cikin dalilin da yasa na ce to sai na yi magana duk da halin cikin jimamin da nake ciki.
Gaskiya ne.
A Bahagon Umaru, kana da hujjar da za ka yi magana saboda kila abu ya ɓata ma rai ne. So sai kana da right, babu wanda isa ka hana ka wannan.
Haka ne.
To amma ni abin da ya bani mamaki shine da ka zo, Bahagon Umaru, kana bayanin cewa ban taɓa faɗa alkhairi akan ka ba sai sharri. Yanzu abin da na faɗa a cikin wannan hira, mutane ku yi mana adalci, Jamus, Gurma da ko Kudu. Idan kuka shiga channel ɗina, fira tana nan. Idan dai ba wannan ba, ita ce fira ta ƙarshe da muka aza shekaran jiya. Wani babba ne cikin magoro maɗa na ƙasa ya kira ne kin bayani cewa akwai wata matsala wadda ya kamata ku tattauna. Ya ce malamin ya kamata ku tattauna ta na ɗan dambe ya zo gida dambe guda ya zauna wanda bai yawo. Shin abin yana da matsala, ko in ma yana da matsala, wace irin matsala ce? To muka zo muka tattauna. To ni abin da mamaki, abin mamaki shine Bahagon Umaru, da ina kawo misalai, ba kai kaɗai nisa cikin misalan da na yi ba. Na farko, inda za a gane cewa ni ba kushe ka nake ba ko kuma na nuna wai baka da jaruntaka ko wani abu ba, na kawo Bahagon Alkansila babba wanda na yi bayanin cewa ya fi zama Katsina. Na ce idan da a ce yana yawo ko ina, da yanzu jaruntaka shi ta fi ta wuce inda ya take yake. Ko shugaban makiyan Allah na duniya yanzu zai zo zai ce Bahagon wannan Bahagon Alkansila ba jarumi ne ba? Babu shi duk duniya, babu shi. Na yi magana akan Bahagon Jamilun Bangi. Na ba da misali, shi ma Katsina yake, bai cika yawo ba.
Haka ne.
Shi ya sanya tasirin shi bai je da shi da Bahagon Alkansila duk inda za ka faɗi dambin Najeriya an san su. Abin da nake magana yanzu haka, ai 'yan Sokoto suna kishirwar Gurma da basan ɗan adam ɗara ɗaya wanda suke nema su gani cikin wannan filin ba wanda ya wuce Bahagon Alkansila babba.
Anan Sokoto ba.
Sosai. To ni wannan misalin nake yanzu, Bahagon Alkansila babba bai taɓa zuwa Sokoto ba. Idan za a jawo a ce za a yi ma bayani akan jarumtaka Bahagon Alkansila, ka san jarumi ne, amma nan Sokoto ya zo ya yi? A'a, bai zo Sokoto ba. Bai iya zuwa ne? A'a, ba bai iya zuwa ne ba. Tsoron Sokotawa yake? A'a. Damben Sokoto? A'a, ba tsoron damben Sokoto yake ba, kawai dai bai zo ne ba. Ana buƙace da shi. Sau da yawa ɗan dambe akwai dalilai waɗanda ke hana ma ɗan dambe zuwa wani wuri. Wannan ba hurumina ne ba, ban san dalilin shi ba, don haka ba cewa ne yana da laifi ba. Bahagon Alkansila duk maƙiyan ko maƙiyan Allah bai ce ba jarumi ne ba. Ashe ba kushe Bahagon Umaru nake ba, tunda na kawo misalin, na kawo maganar Bahagon Jamilun Bangi wanda ɗan Jamus ne. Tun daga maganar da kai, Bahagon Umaru, kana magana cewa a ba na supporting ɗinka. Na ji na wannan kenan. Na kawo Bahagon Jamilun Bangi, na kawo Musa na Ali Kanan Bello, duk ba cikin misalin ne da nake kawowa. Na ce shi ma akwai kana wanda ke cewa yadda ya iya dambe, wallahi sun buƙaci a ce ya je Kano. Na ce idan da a ce ya je Kano, da sai still sai jaruntaka shi ta fi hitowa. Na ce saboda me? Na ce ma akwai magana da ke ce, na ce ya fi Ali Kanan Bello iya dambe.
Tabbas haka ne.
Abin da na ce kenan. Na ce amma me? Saboda Ali yawon da yake wurare, duk wayannan 'yan damben ya san su.
shi yawace
Sai ya dawo ga matsalar da suke bani, Ali Kanan Bello ya gyara. Ka isa ka ce ma Ali Kanan Bello ba jarumi ne ba? Sarkin dambe ne mai tuta uku. Na kawo misali da shi, na kawo misali da Musan Gyalange, kuma kowa san ba martani nake ba, na ina magana cewa ba jarumai ne ba.
Ba ka dibin wannan maganganu da Bahagon Umaru ya yi, kamar misali kilan bai bibiyar shirarruwan ko waɗanda kuke can baya.
Bai bibiya. A eh, dama da sai na kai magana ai.
Ballantana ya san irin yabon da kake mai.
Bai bi wannan din ma Akwai wanda ya kalla, insha Allahu ya gaya mai ya kalli kaza ya ji. Idan da a ce yana biye shirin mu, ba zai ce haka nan ba. Ka san me yasa na ce? Shekaran jiya na haɗa best, mutum ya shiga ko yanzu shan shagon Niga TV ya gani best of Bahagon Umaru, na rubuta mai ɓanna da Bahagon Umaru ya yi. Na haɗa kisoshin shi, na aza su wurin minti 20 da wani abu zuwa 30, na kawo su na aza su a channel ɗina.
Saboda jarunta.
Jaruntakar Bahagon Umaru na aza, duk mai buƙata yana nan. Sannan firan ma ina buƙata ku je ku saurara kafin ku yi min hukunci. Baka bibiyar shirin wallahi. Sannan ni in ka ce ba na sporting ɗinka, gaskiya Bahagon Umaru bai cikin 'yan damben da ni zan iya cewa sai min wani abu wallahi. Bahagon Umaru, Shagon Jango, Dogon Dogo, wa'annan 'yan damben idan yau na buɗe baki na ce sun yi min wani abu mara kyau, ko mun taɓa Kai kallo na banza, idan na ce wani ya taɓa yi min cikinsu, kai tsaye ina gani ya mun kallon banza.
Ko kun taɓa samun wata matsala?
Bantin ai stadium za mu je wurin coverage duk wannan dambe, ba na tunanin Allah zai kai ni stadium lafiya idan na ce sun yi min wani abu na ɓacin rai.
Haka ne.
Bahagon Umar ko harara ba taɓa haɗa da shi ba.
Gaskiya.
Yana ganin mutunci na daidai gwargwado abinda na ɗauka, amma a da yana ganin mutunci na na ɗauka. Shagon Jango shekaran jiya ma ni da kaina na ɗauki wa na kira shi, nake ce mai To an yi waya, nake ce mai ya zo Sokoto, ai na yi tunanin zaka shigo final ɗin nan.
Koyo mun yi waya.
Yake ce min zai shigo, wanda kuma yana nan zuwa nan Sokoto ɗin, supporters ɗin Gurma da sani shagon Jangon ku wallahi yana kan hanya zai dawo, yana kan hanya yanzu maganar da nake wai kenan ma zai zo. A Bahagon Umaru bai taɓa hararana ba. Bahagon Umaru bai taɓa faɗin wata magana wadda zan ce ya yi abin nan ɗina ba. Bahagon Umaru ko dan bai yi ko a bige shi aka yi, yaro ne wanda ma za ka ga mafi yawan lokuta ya zo ya tsaya wurin 'yan kallo haka, sai ya ɗaga hannu yana ce musu ai ba kowa, sai su yi ta ihu.
Shi da Shagon Jango haka.
Eh, Da shi da Shagon Jango haka suke. Shagon Jango wani lokaci idan ma aka bige shi, za ka ga wurin 'yan Jamus yake, wallahi alkhairi yake samun can. Saboda mi? Saboda kyakkyawan mu'amala su da mutane. Dogon Dogo yau yau ɗin nan ya shigo cikin garin Sokoto zai taka rambe. Duk abin da ake cewa Shamsu Shagon Niga dan Jamus ne bai son Gurma, wallahi sai Dogon Dogo ya zo ya bani hannun shi, na dafa mai, na ce Dogo Allah ya bada sa'a. In su nike. Bahagon Umaru bai taɓa yi min komai ba na cin zarafi, ban taɓa. Wannan shine na farko, bai taɓa yi min ba. Shagon Jango ko ya yi min, ni dai ban san ya min ba, wallahi bai taɓa yi min ba. Dogon Dogo bai taɓa yi min ba. Amma na ji Bahagon Umaru ya yi magana akan cewa in ba shiga akan abin da bai shahe ni ba. Ba haka bane ba, wannan abin ya shahe ni. Da bakin ka ce ni dan jarida ne, zan yi magana akan ka, amma kana da raya ɗin da za ka hau yadda kai ka mai da min martani, ba wanda kuma still ya isa ya hana ma. Amma tun da kai kana nuna cewa duk shirin ka nake faɗa, a je a bibi dambayan mu duk baya, babu wani ɗan dambe da nake yabo matashi gaba ɗaya Najeriya irin Bahagon Umaru. Shi yasa bai bibiye shirin mu. Garkuwar Cindo su da yawa nake cewa in ina magana fa ba Garkuwar Cindo bai ciki, saboda Garkuwar Cindo a dambe idan ana kai prof ya kai prof. Dogo Mai Takwasara duk inda ake kai gwani na kan faɗi ya kai gwani. Suna nan da yawa. Autan yan biyar kwanakin nan kaga aibe nan an daina ganin shi. Nan ce ni ina cikin damuwa na ganin yadda Autan yan biyar yake madambaci, amma na daina ganin shi in ba kwanan nan da yanzu haka ya dawo nan Sokoto. Da haka ni mutane su sani ban raina Bahagon Umaru ba, ban faɗi rashin jarumta kashe ba. Ba Bahagon Umaru ɗaya ne misali da shi ba, na yi misali da Musa Alƙanan Bello. Kana tunanin Bahagon Umaru ni ɗan Jamus ne nake faɗin abu wanda bai da kyau da kai. Na faɗi Musa Alƙanan Bello, na faɗi sarkin damben Najeriya Alƙanan Bello, na faɗi Bahagon Alkansala Babba, na faɗi Bahagon Jamilun Bangi. Ko maƙiyan Allah ya san wa'annan ba wani ɗan adam da ya isa ya buɗe baki ya ce ba magana jarun ni ban magana. Sannan maganar da na yi na cewa ma bai bige kowa ɗin ba, ba wai ina nufin bai iya, a'a, bai iya sauran jihohin ne nake magana ba ni. Na ce ya yi dambe da ayi kullum Kano, wanda duk wanda ayi kullum ai har shagon auren Tunga ya bige, amma Bahagon Umaru ya yi dambe da shi, ya yi dambe da Dogon Garkuwar Musan Kaduna. Na ce har ya je can. To ni magana da fa nake yi na cewa ai inda a ce yawo yake da duk wa'annan hashi wannan yaron nan Bahagon 'yan sanda da Bahagon Umaru ya san shi.
Bahagon Ramadan ai bai taɓa zuwa Sokoto ba. Kwanakin nan ne ya zo Sokoto.
Kwanan nan.
Me ya zo ya yi? Kisa ya yi ko? Sai na ce kisa na cikin sanadaran abin da ke ɗauko darajar ɗan wasa. Na ce Bahagon Umaru bai kisa. Gaba ɗaya filin nan waye ma kaftin ɗin gidan damben Sokoto?
Bahagon Umaru.
To ni ba da na yi ne da niyyar cin mutunci ba, amma ni bayanin da ya ka zo kan Bahagon Umaru na nuna ni ka zo kana wannan maganar ban faɗan alkhairi game da kai ko wani abu. Na gode in fita sha'aninka. To ban da matsala. Bahagon Umaru, kana da damar da za ka yi wasu ma baka isa kai ka ce min dole dole sai na fita lamarinka, baka isa ba. Ni dan jarida ne, amma me akan maslaha Bahagon Umaru ya yi haƙuri, zan na hita magana Bahagon Umaru insha Allahu. Magana in ta shahi Bahagon Umaru zan aje ta, tunda Bahagon Umaru bai duba mutunci wanda ke tsakanina da shi da abokin shi ba. Ya kira ne ya gaya mun magana, in ce mai Bahagon Umaru abin da ke tunani ba haka nan ne ba. Bai yi ba, sai ya zo akan intanet ya watsa. To abin da zan ce, na gode.
Shamsu Shagon Liga, yau za a gudanar da damben ƙarshe, wato final na damben mota na mai girma gwamnan jihar Sokoto. Amma ba za mu yi wannan magana a nan ba sai je cikin stadium.
Sai mun shiga Yanzu da mun ban nan za mu je gidan damben ne.
Eh, in mun stadium za mu kawo mutane.
Idan mun shiga kuma za mu ga shirin ku. Sannan ina so mutane su sani a wannan channel na Shamsu Shagon Diga TV da kuma
Jaruman Dambe TV.
Insha Allah duk damben da aka yi yau one by one, da an ƙara dambe ba sai mun haɗa su ba, duk damben da aka yi inda an yi kisa Eh, sannan kuma ku kasance da mu a channel ɗin gidan mu Arewa.
za mu ɗora muku shi. Za mu kawo
Za a kawo muku wannan damben live insha Allah.
kai tsaye daga gidan damben jihar Sokoto.
Dambe tsakanin jarumina Shaguna Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda da kuma tsohon kaftin na gidan damben Sokoto kuma ɗan jihar Sokoto mai kishin Sokoto mai kishin kashi, Shagon Su Silaye. Za a yi wannan karon battar insha Allahu da ƙarfe 5 za a fara. Kafin nan akwai dambayen da aka saka wallahi manya har da Garkuwar Kurma da Musa Alƙanan Bello. Kowa ya ƙoƙari yanzu ya je can. Kan ku ji na ce Shagona, ai mun wata fahimta ko? Eh, ai duniya ba dan dambe da yake so irin Alasan.
To masu kallon mu duka duka muka kawo.
A ɓangaren Gurmada Dogon dogo shine nawa da Bahagon Umaru Shagon Jango. Jamus shi kowa nawa ne, alhamdulillah. Sauran Gurmada kuma ma duka har garkuwa da kuwa wallahi dan nawa ne da Kudawa.
Ku biyo mu zuwa anjima domin ganin wani shirin da za mu kawo muku in mun je cikin filin da za a wannan final ɗin.